Amma a musulunci idan mutum ya balaga ya balaga, shikenan, ba shi da wani. Kawai yaronka yana kai, kafin ya kai wannan lokacin ana so ka ilmantar da shi duk wani ilimin da yake buƙata kafin ya kai wannan lokacin. Sannan lokaci ne wanda yake addini idan ya shiga cikin yaro a wannan lokaci, to duk abin da zai zo, canje-canjen da za su zo a gaba, ba zai shafi addinin shi ba. Daga shekaran da aka faɗa, daga shekara 11 ɗin, daga shekara 7 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana dinga koya yaro kaza da kaza. Domin kuma kaga ai tun yaro yana ƙarami ake koyar da shi.
Kwarai da gaske.
Zaka ga uwarsa ta zauna tana koyar da shi karatu, tana koyar da shi zama, yadda zai ci abinci, tana koyar da shi yadda in ya gama cin abinci yadda zai wanke hannun shi, yadda zai ɗauki yarta, tana koyar da ita yadda za ta yi wanke wanke. Yanan lokacin za a koyar da ita yadda za ta fara koyan girki, za ta koyar duk wannan abubuwan a wannan lokacin ake koyarwa. Amma yanzu zamani ya zo ya ɓata mutane, ya gurɓata su, saboda aka ga yarinya gandareriya ta isa aure amma ba abin da ta iya, la mu'amala, la magana, walantana kuma girki. Girki idan ta zo mafi yawa ne ga cewa ba abin da ta iya, ti ta dafa shayi, ta yi indomi, sai kwai.
sai indomi,
Yake wannan kwai ni ma na iya soya shi. To a taƙaice malam, wannan shine marahil din.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.